Kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rasuwa. Farko ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba wa dogarin fadarsa a yayin ƙara masa mukami da aka yi a matsayin janar. Majalisar Dattawa ta roƙi Babban Bankin Najeriya CBN da ya tsawaita wa'adin kwanakin da ya ɗiba domin daina karɓar tsaffin kuɗaɗe. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta yi gwanjon gidan tsohuwar ministan fetur da wasu katafaren gidaje da filaye guda 160. Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haramta wa 'yan Najeriya masu sana'ar tuƙin taxi a ƙasar ta yin tuƙi har sai sun biya ta harajin naira 700,000. Kanin labaran kenan ku saurara, sai kuma ku biyo domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafi da su. A yau dai muna 5 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraba ya kambaba kwamandan dogaran fadarsa da aka yi wa ƙarin girma na Manjo Janar Muhammad Usman, inda ya siffanta sa a matsayin jami'in tsaro na daban wanda ke bautawa ƙasa cikin ƙaimi. Shugaban ƙasar a gaban shugaban jami'an soji Lt Janar Faruk Yahaya da matar dogarin Pam Dr. Rakiya Usman ya kambaba jami'in da ya sami ƙarin girman zuwa matakin Manjo Janar. Yayin jawabin jim kaɗan bayan bikin ƙarin girman a fadar shugaban ƙasa, shugaban ƙasar ya yi tuni game da irin hidimtawa rundunar soji da jami'in ya yi, inda ya siffanta Janar Usman a matsayin jami'i mai matuƙar sa'a duba da yadda ya kai ƙololuwa a matakin soji ba tare da sarewa ba. Channels TV ta rawaito cewa ya jinjina wa Janar Usman bisa ga juriya, biyayya, haƙuri da ƙoƙarinsa. Shugaban ƙasar ya ce zai ba da umarni ne kan aikin da Manjo Janar zai yi a gaba, duba da yadda shi ma yake ƙoƙarin barin madafun iko, sannan kuma kamar yadda ya saba faɗi zai koma wuri mai nisa daga Abuja. Haka zalika shugaban ƙasa Buhari ya jinjina wa iyalan jami'in sojan bisa haƙurin wajen jurewa da aikinsa mai matuƙar wahala da yake aiwatarwa ba tare da sarewa ba. A jihar Kaduna kuwa za mu ji cewa rundunar 'yan sandan na jihar Kaduna ta bayyana ayyukan da ta yi na kame 'yan ta'adda da gurfanar da su da ma sheƙe wasu a cikin shekarar 2022. Kwamishinan 'yan sandan jihar na Kaduna Yekini Nabena ya bayyana cewa rundunarsa ta kashe 'yan bindiga 21 tare da ceto mutane 206 da aka sace a shekarar nan. Kwamishinan ya kuma shaida cewa akalla dabbobi 1,446 ne da 'yan ta'adda suka sace a ɓangarorin jihar jami'ansa suka yi nasarar cetowa. Kwamishinan ya kuma shaida cewa aƙalla haka zalika ya zuwa ƙarshen shekarar nan an yi nasarar ƙwato bindigogi 49 daga hannun tsagerun 'yan bindigan. Ya ƙara da cewa akalla waɗanda ake zargi 780 ne suka shiga hannun jami'ai bisa zargin aikata laifuka daban-daban a jihar. A cewarsa an gurfanar da akalla 116 daga cikin waɗanda ake zargin a gaban kuliya. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yamma da ke fama da yawaitar hare-haren 'yan bindiga, duk da cewa a wannan shekarar an ce an samu sauƙi. Sauran jihohin Arewa maso yamma da ke fama da wannan matsaloli sun haɗa da Katsina, Zamfara, Neja da sauransu. Majalisar Dattawan Najeriya ta roƙi Babban Bankin na CBN ya tsawaita wa'adin da ya ba da na canza sabbin kuɗi zuwa tsakiyar shekarar baɗi. An rawaito cewa Majalisar Dattawan tana so lokacin da za a daina karɓar tsoffin kuɗin ya koma ranar 31 ga watan Yuni maimakon ƙarshen watan Janairun shekarar 2023. A zaman da aka yi a ranar Laraba 28 ga watan Disambar shekarar 2022 a Majalisar Dattawan ƙasar, an bijiro da maganar canjin manyan kuɗin da CBN ya yi.
Sanata Alƙali Ndume mai wakiltar kudancin jihar Borno ya roƙi a ƙara wa'adin da aka ba da domin gudun a jefa mutanen Najeriya cikin halin ha'ula'i. An rawaito Ndume ya ce tuni mutane sun fara fama da bin dogayen layi a bankuna suna neman hanyar da za su bi domin canza sabbin nairorin da aka buga. Ɗan majalisar ya ce da zarar an fara raba sabbin kuɗin da aka fitar, 'yan kasuwa za su riƙa gujewa tsoffin kuɗin da ake shirin daina aiki da su. Bugu da ƙari, sanatan na APC ya ce samun sabbin kuɗin yana wahala domin CBN ya yanke adadin kuɗin da mutum ke ko kamfani zai karɓa a rana. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, EFCC, ta yi gwanjon gidan tsohuwar ministan fetur Diezani Alison Madueke da wasu katafaren gidaje da filaye 160. Hukumar ta kaɗa ƙararrawa ga kadarorin na biliyoyin naira da ke unguwannin masu kumbar susa da ta ƙwato ne a jihohi 16, ciki har da Lagos da Abuja. EFCC, wadda tun da farko ta yi gwanjon masu motoci 100 da wasu motoci 649 da ta ƙwato a Abuja da Fatakwal, Ilorin da sauran wurare, ta ce ƙofa a buɗe take ga masu sha'awar sayen gidajen alfarma har zuwa ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2023. Ta ce hatta mazauna gidajen da aka yi gwanjon masu nasu za su iya shigowa su saya muddin ba su da wata matsala da hukumar. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa galibin kadarorin da hukumar ta kaɗa ƙararrawa ta ƙwato su ne daga jami'an gwamnatin da suka yi amfani da matsayinsu wajen karkatar da dukiyar al'umma. Kadarorin sun haɗa da waɗanda tsohon shugaban hukumar tattara bayanan sirri na ƙasa NIA Ayodele Oke ya mallaka. A ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2022 aka jiyo shugaban na EFCC Abdulrashid Bawa na cewa hukumar ta yi gwanjon motoci sama da 649 kuma ta shirya kaɗa wa wasu tarin gidaje da filaye na biliyoyin naira ƙararrawa don amfanin masu buƙata. A nan kuma za mu ji cewa Majalisar Dattawa ta yi watsi da buƙatar Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na sake fasalin rancen Naira tiriliyan 22.7 da Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa gwamnatin tarayya. Ƙarƙashin wani tsarin CBN, gwamnatin tarayya za ta iya rancen kuɗi a wajen domin aiwatar da buƙatun gaggawa da kuma cike giɓin kasafin kuɗin. Sai dai tun da gwamnatin ta fara samun gibi a kuɗaɗen shiga, ta koma dogaro da CBN don aiwatar da wasu manyan ayyuka da dama. A makon da ya gabata ne Buhari ya buƙaci majalisar da ta yi gyaran fuska ga bashin CBN ɗin da gwamnati ta riga ta karɓo don ƙaro wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai naira tiriliyan 23.7 da za ta biya a shekaru 40 da kuma sanya kashi 9 na kuɗin ruwa. Sai dai hakan ya haifar da hayaniya a majalisar saboda rahoton da ya fito daga kwamitin kuɗin da ya nazarci buƙatar Shugaba Buhari. Hayaniyar ta fara ne lokacin da Sanata Bati Apaifi ta ce wannan tsarin na CBN Ba sananne ba ne a dokar cike gurbin kasafi ta Najeriya. Sai dai shugaban majalisar Ahmad Lawan ya ce ba ta da hurumin fatali da batun gabanin gabatar da rahoton kwamitin a kansa. Shi ma dai Sanata Thompson Sakido ya ce bai amince da buƙatar ba, musamman idan aka yi la'akari da tanade-tanaden kundin tsarin mulki da na sashe na 38 na dokar CBN. Kwamitin dai ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye Ibrahim Gobir zai gabatar da rahotonsa a ranar 17 ga watan Janairu na shekarar 2023, lokacin da majalisar za ta dawo zamanta daga hutun sabuwar shekara. To a jamhuriyar ƙasashen ƙetare kuma za mu ji cewa jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta haramta wa 'yan Najeriya masu sana'ar tuƙin taxi a ƙasar su sama da 200 ci gaba da aiki, kowannensu har sai ya biya harajin naira 700,000. Sabuwar dokar ta sufuri ta wajabta wa duk wani ɗan Najeriya da ya gudun hijira zuwa Nijar da ke son ci gaba da haya da motarsa mai ɗauke da lambar Najeriya mallakar wata 'yar takarda kan kuɗin ƙasar 600,000 na saifa, kwatankwacin naira 700,000. Waɗanda lamarin ya shafa da ke zama a Diffa a ƙasar sun koma kan wannan batu tare da roƙon hukumomin Najeriya da na Nijar da su shigo cikin lamarin don samun maslaha. Malam Musa Abdullahi ɗan asalin ƙaramar hukumar Abadam, jihar Borno ne, kuma shugaban 'yan Najeriya masu sana'ar tuƙin taxi a Diffa, ya ce 'yan sandan da kwastam sun ƙwace musu motoci kusan guda 100 a mako guda saboda sabuwar dokar. Ya ƙara da cewa kuɗin da aka buƙaci su biya ɗin ya zarce kuɗin da yawancin motoci da suke haya da su don neman abin da za su ci da iyalinsu. Cikin wata muryarsa da aka naɗa aka yaɗa, shugaban ƙungiyar masu motoci a Diffa Alhaji Gali Mustapha ya ce dole waɗanda lamarin ya shafa su ci gaba da inshorar ECOWAS da sauran muhimman takardu kafin a sahale musu ci gaba da aiki a ƙasar. Sai dai a nasu martanin wasu mambobin ƙungiyar sun zargi shugaban ƙungiyar da haifar da ruɗani a Diffa. To masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Tar Muhammad Suwa nake cewa wassalamu alaikum.